Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya jawabi yau da misalin ƙarfe 9 na dare. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce cutar Lassa ta hallaka mutane 190 a Najeriya cikin shekarar 2024. Jami'an 'yan sanda 3,180 aka baza a Abuja domin sa ido a yayin shagulgulan Kirsimeti da sabuwar shekara. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun hutun sabuwar shekara da Kirsimeti a bana. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 21 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da masu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi wata ganawa ta musamman da 'yan jarida, kuma shine irinsa na farko tun bayan ɗarewarsa karagar mulkin ƙasar. Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya jawabin ne a yau Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare a kafofin yaɗa labarai na ƙasa NTA da rediyon tarayya. Hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa. A cikin bayanin da zai yi, zai bayyana nasarorin da gwamnatinsa ta samu da kuma tsare-tsaren gyara, wato tsare-tsaren gyara kurakurai, sai ƙalubale da ake fuskanta da kuma damar da ake da ita. Sanarwar ta buƙaci kafofin yaɗa labarai na gida da su yi amfani da lokacin da kuma damar domin yaɗa bayanin shugaban ƙasan yadda zai kai wuraren kowa. Tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan abubuwa masu yawa da suka shafi ƙasar, ciki har da tsaro. Zai gabatar da jawabin ne kuma a yau Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 190 zazzaɓin Lassa ya hallaka a Najeriya cikin shekarar 2024. Babban daraktan hukumar Dr. Jide Idris shi ne ya bayyana haka yau Litinin a Abuja da yayin da yake bayani dangane da batun cutar. Ya ce cutar ta kama mutane 1,154 a sassan ƙasar cikin shekarar da muke bankwana da ita. Sannan sun samu rahoton mutane 9,492 da ake zargi. Sai dai an tabbatar da mutuwar mutane 190 ne bayan tabbatar da cewar cutar ta kama mutane 1,154. Haka kuma wato ya lissafa jihohi guda shida da lamarin ya shafa. Daga ciki akwai Bauchi, Edo, Ondo, Taraba, sai Benue da Ebonyi. Sannan ya faɗi wasu ƙananan hukumomi guda 10 waɗanda suka lashe kaso 50 na waɗanda lamarin ya shafa. Daga ciki akwai Owo, Etsako ta Arewa da Esan ta Arewa, sai Kurfi da Ardo Kola da Toro, sai Ose, Akure ta Kudu, Jalingo da Idah. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta gano haramtattun matatun man fetur 37 a yankin Neja Delta. Mai magana da yawun rundunar ta shida, Laftanar Kanal Ɗanjuma Jona shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da manema labarai a yau Litinin. Ya ce an kuma lalata haramtattun matatun da aka gano a yankin Obafutur ke jihar wato Rivers. Sannan an lalata kayan da ake aiki da su. A cewarsa, jami'an sojin haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro ne suka gudanar da aikin a ranakun 16 ga watan Disamban nan. Sannan an kama mutane 10 da ake zargi da hannu. Haka kuma an gano wani mai da ya kai lita 130,000 da aka sace. Ya ce sun ƙaddamar da aikin binciken a ranakun 16 ga watan Disamba zuwa 22 ga watan Disamba.
Sannan sun ƙwato kalanzir da ɗanyen mai da man fetur da aka tace har ma da sauran sinadaran da ake samu a gurɓataccen mai. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar Matashiya TV a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X. Duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Laraba 25 ga watan Disamba da 26 ga watan Disamba da kuma 1 ga watan Janairun shekarar 2025 a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Mr. Tunji Ojo shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce an sanya ranakun ne domin murnar zagayowar ranar Kirsimeti da kuma sabuwar shekara. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da sakataren dindindin a ma'aikatar ya sanya wa hannu a yau Litinin. Ministan ya kuma miƙa saƙon taya murna ga 'yan ƙasar baki ɗaya tare da fatan gudanar da shagulgulan lami lafiya. Sannan ya buƙaci al'ummar ƙasar da su kasance masu bayar da gudunmawarsu wajen tabbatar da zaman lafiya da samar da ci gaba ga ƙasa. Haka kuma ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewar gwamnatin tarayya ta himmatu ne wajen ganin an ci gaba da samar da tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan da ke babban birnin tarayya Abuja ta baza jami'anta 3,180 domin sa ido yayin bukukuwan zagayowar sabuwar shekara da Kirsimeti. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Abuja Josephine Adeh ta fitar a madadin kwamishinan 'yan sandan. Ta ce an aike da jami'an wuraren ibada daban-daban domin tabbatar da tsaron rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. Haka kuma akwai wasu da aka aike da su sauran wuraren taruwar jama'a domin tabbatar da cewar ba a samu matsala ko rashin tsaro ba. Sannan akwai wasu da za su yi aikin sintiri da kai kawo domin ganin zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa a birnin na Abuja. Rundunar ta ce za ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin ganin an ci gaba da tabbatar da tsaro a Abuja.
Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace matafiya a jihar Ekiti. An yi garkuwa da mutanen ne bayan da aka buɗe wa motar wuta a Emure Ile da ke ƙaramar hukumar Emure a jihar. Lamarin ya faru a daren Lahadi kuma aka yi garkuwa da direban motar da fasinjojin ciki. 'Yan bindigan sun tuntuɓi iyalan direban yayin da suka nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 30. Wani da lamarin ya shafa ya ce 'yan bindigan ba su tafi da ƙananan yara ba, wanda kukansu ya ja hankalin mutane domin sanin abin da ke faruwa. Zuwa yanzu dai jami'an 'yan sanda a jihar ba su ce komai dangane da lamarin ba. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.